Babu ma yaqulu iza asbaha ko? Shine babu ma yaqulu iza asbaha. Darasi na nawa ne? Darasi na nawa ne muka ce? 180. Ma yaqulu iza asbaha. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu tashi darasi na 181 a cikin littafin Al'adab al-Mufrad, babi na 573, hadisi mai lamba ta 1199. Babun ma ya ƙulu iza asbaha. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ما يقول إذا أصبح. Babun da ke koyar da mu irin addu'o'i da zikirori da mutum zai yi idan ya wayi gari. Addini gaba ɗayansa ɗan addu'a ne, ɗan zikiri ne. Gaba ɗayanmu muna rayuwa ne cikin addu'a da me? Da zikiri. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wazakirina Allah kathiran wazakirati alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Uzkurullaha dhikran kathira. Wa ambaci Allah ambato mai yawa. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. To azkar da ake yi kashi biyu ne. Akwai al-azkar al-mutlaqa, akwai al-azkar al-muqayyada. Al-azkar al-mutlaqa shine nau'in zikiri da addu'a wanda shari'a bata sa masa adadi ba, bata sa masa guri ba, bata sa masa lokaci ba. So ake kaitayi ba adadi ko ina ma inda ya kamata ambaci Allah ka yi shi. Kamar hadisin ƙarshe a cikin Sahihul Bukhari, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Wannan zikiri ba shi da iyaka ta ɓangaren adadi, sannan ba a yi masa lokaci ko dare ko safe ko rana ko asuba ba. Kowane lokaci ka samu lokaci kai ta yi, sawa'un kana zaune ne ko kana tsaye ne ko kana kwance ne ko kana tafiya ne, Kai ta yi, za ka samu wannan lada. Sannan akwai zikiri muƙayyad bi adadin. Akwai zikirin da za ka yi shi amma an sa masa adadi. Misali, zikirin la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan zikirin ya zo da ai ɗaya, ya zo ai 10, ya zo a yi 100. In mutum yana da wata hidima sai ya ɗaya kawai ya tashi. In mutum yana da lokaci matsakaici sai ya 10n kawai. In ko mutum yana da yalwan lokaci sai ya 100n. Saboda in ka yi 100n, abubuwa 500 aka yi maka alkawari za a yi maka. Za a baka lada 100, za a kankare ma zunubi 100, za a ɗaukaka ka daraja 100, sannan za a baka ladan wanda ya ‘yanta baiwa daga cikin Banu Ismail guda 10. Sannan ba wanda ya kai ka a ranar ta ɓangaren zikiri, sai wanda ya sama da kai. Kaga ai 100n kuma ba zai wuce minti 10 ba, in ma ka yi shi a nutse ba zai wuce minti 10 ba. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka maimaita haka sau 100. To akwai kuma zikiri muqayyad bi waqatin. Akwai zikirin da shi kuma an masa ƙaidi ne ko an masa iyaka da lokaci. Su ake kira azkarus saba wa azkarul masa. Zikirorin da ake son a karanta su da safe da kuma zikirorin da ake so a karanta su da yamma. Waɗannan zikirori sun kai kamar guda 24, duk da masu tahqiqi na hadisi sun zubar da kusan guda 5 daga ciki, ya zama saura 19 ne ingatattu. Mutum ya duba cikin Hisnul Muslim, kamar kana da irin wannan Hisnul Muslim ɗin, to za ka ga ya jero su. In ka koma cikin babin azkar, azkarus saba wal masako, na farko shine Ayatul Kursi, shine zikirin farko ko? Wanda ya karanta Ayatul Kursi da safe da yamma, Allah subhanahu wata'ala zai tseratar da, zai sa shi ya zama ɗan aljanna. Za a yi masa makotaka da aljanna, wanda da yake karanta Ayatul Kursi da safe da yamma. Zikiri na biyu shine zikirin karanta ƙulhuwallahu da Falaki da Nasi, amma a haɗe. Ba sai ka yi ƙulhuwallahu ukun ba yadda ake na bayan sallah. Ku gane bambanci, shi na bayan sallah asuba daban, na bayan sallah magariba daban, kuma na cikin zikirin safe da na yamma daban. Shi na zikirin safe da yamma, ƙulhuwallahun da Falakin da Nasin kayi ɗaya kenan. In kai ƙulhuwallahu kai Falaki kai Nasi, kayi biyu kenan. In kai ƙulhuwallahu kai Falaki kai Nasi, kayi uku kenan. Shi ko wancan ƙulhuwallahu uku, Falaki uku, Nasi uku. Ƙulhuwallahun sai an yi kafa uku, Nasin sai an yi kafa uku, sannan ita ma Falakin sai an yi kafa uku. To wannan shine wanda shi ma ya zo a hadisi ingantacce, hadisi hasan, cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya maimaita waɗannan Falaki da Nasu da ƙulhuwallahu sau uku da safe, sau uku da yamma, za su wadatar da shi daga dukkan komai. Mun ji na biyu. Na uku shine hadisin da ya ce asbahana wa asbahal mulku lillahi. Shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Muslim ya rawaito shi. Sai na uku, shi ma hadisi ne ingantacce, Allahumma bika asbahana wa bika amsaina wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaikan nushuru. Wannan kamar da safe kenan. Inda yamma ne, Allahumma bika amsaina wa bika asbahana wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaikal masiru. Sai na gaba, sayyidul istighfar. Cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wanda ya karanta wannan yana mai imani da sakankancewa da shi lokacin da iyan matu, wato da kuma lokacin da ya wayi gari da safe, in ya mutu ya mutu a cikin musulunci, kuma in ya mutu da daddaren nan za a sa shi a aljanna. To amma me kace har ka samu wannan ladan?
Kace Allahumma anta rabbi. Allah, na sallama, na san kai ka yi ni, kai ka mallake ni, kai kake gudanar da ni. Kaga tauhidin rububiyya ya shigo ciki. La ilaha illa anta, ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai kai. Ka yi itirafi da tauhidin rububiyya da uluhiyya. Sai kace khalaqatani, kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne. Tunda kai bawansa ne, ya kamata ka bauta wani? To inda zikirin yake da amfani kenan. Ka ce wa ana abduka, sai aka ganka kana bauta wani, ka warware zikirin. Ladan da aka cusa a cikin zikirin nan ba za ka samu ba har sai ka amsa wa ana abduka, ni bawanka ne. Da haka duk wani abu da ya shafi bauta ba za ka sarrafa shi ga wani Allah ba, ba za ka yi shirka ba, ba za ka yi bida'a ba. Wa ana ala ahadika wa wa'dika mastata'tu, ina nan kan alkawarinka da yarjejeniyar da muka kulla da kai daidai iko na. Wace yarjejeniya muka kulla da Allah? Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Alkawari ne na tauhidi, na abotawa Allah. Alastu bi rabbikum? Qalu bala. A'udhu bika min sharri ma sana'atu. Sai ka shigo da isti'aza. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na aikata. Kamar da muke cewa min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Allah, ina amsa wato ni'imar da kai min, na amsa cewa ka min ni'ima, na yadda, na amince cewa duk wannan rayuwar da nake cikin ni'imar ka ne. In ilimi ne, ni'ima ce daga Allah. In kuɗi ne, ni'ima ce daga Allah. In mulki ne, ni'ima ce daga Allah. In lafiya ce, ni'ima ce daga Allah. Yinka namiji, ni'ima ce daga Allah. Yinki mace, ni'ima ce daga Allah. Yinka kabila kaza, mai launi kaza, mai kala kaza. Wa min ayati khalqus samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Wa abu'u bi dhanbi, sannan na amsa laifina. Wannan shi kaga istighfari ya shigo. Na amsa laifina. Duk laifin da aka ce na Allah, na amsa. Don haka tunda na amsa, me nake nema? Fa gafirli, ka yafe min, ka karɓi tubana. Sai ka ce fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, domin ba wanda zai yafe ma zunubi sai Allah. In dai ka ɗauko gingiman zunubinka, ba wanda ya isa ya ce ya ɗau saryan maka da wannan zunubin in ba Allah ba. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ashe kaga mutum ya ga ma'anar abin da ya karanta, zai ga zikiri ne da addu'a da kuma alƙawari da ɗaukan alƙawari. To sai Allahumma inni asbatu ushhiduka wa ushhidu hamalata arshika. Anan wasu malamai sun da'afa wannan ruwayar, amma shi a nan ya ce mana hadisin hasanu ne saboda yana da shawahid guda uku waɗanda suka sa hadisin ya zama hasanu. To za a ga a can an sa da'ifi ne, ana yin sa kafa huɗu da safe, kafa huɗu da yamma. Sai kuma Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika laka falakal hamdu wa lakal shukru. Shi ma nan ya ce wannan isnadin da'ifi ne. Sai Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, wanda ake kafa uku, shi ma wannan hadisin sa hasanun ne. Sai hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Shi wannan maudu'i ne ma, jingina wa annabi shi ƙarya ne, amma a jingina shi ga sahabin da ya rawaito shi, shine Abdullahi dan Mas'ud, to wannan ya tabbata. Shi yake karanta shi a matsayin zikiri saboda ƙarshen suratul Tauba ne. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Don ka karanta da wannan, dama tun muna yara ake cewa laqad ja'akum. A jawo mutum laqad ja'akum. In ka tsira mutum ido sai ya ce to laqad ja'akum da li'ilafi. Na'am? Yawa. To wannan shine Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata. Wannan shi ma sahihi ne, Abu Dauda da Ibn Majah suka rawaito. Allahumma alimal ghaibi wash shahadati. Wannan shi ma sahihi ne, Tirmizi da Abu Dawud suka rawaito. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama huwa samiul alim. Kafa uku da safe da yamma, shi ma wannan sahihi ne, Abu Dauda da Tirmizi suka rawaito. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu. Shi ma wannan hadisi ne hasanun, Imam al-Hakim ya rawaito shi da kuma Sheikh Albani inganta cikin Sahihu Targhib wa Tarhib.
Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin nabiyyan. Wannan isnadin sa yana da rauni. Shi ma an ka karanta shi da safa kafa uku, da yamma kafa uku, ya ka cancanci Allah ya yadda da kai ranar alkiyama. Sannan sai kuma asbahana wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. La nas'aluka khayra hadha al-yawmi fatahu wa nasarahu wa nurahu wa barakatahu wa hudahu wa a'udhu bika min sharri ma fi wa sharri ma ba'dahu. Shi ma ana an ce isnadin sa da'ifi ne, duk da Sheikh Shu'aibu Arnaut da Abdul Qadir Arnaut sun ce hadisin sa hasanun ne a cikin Zadul Ma'ad a tahqiqin da suka yi masa. Sannan akwai asbahana ala fitratil Islami wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Shi ma wannan Imam Ahmad ya rawaito shi da Ibn Sunni a cikin Amalul Yawm wal Laila, shi ma na cikin Sahihul Jami, ingantacce ne. Sai subhanallahi wa bihamdihi kafa 100. Shi wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, cewa wanda ya wannan zikirin sau 100 da safe, ya maimaita sau 100 da yamma, babu wanda zai zo ranar alkiyama a wajen zikiri ya wuce gabansa, sai wanda shi ma yake irinsa. Shi zikirin Annabi ga inganci ga sauƙi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 10. Akwai kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa ɗaya. Akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100. Idan mutum yayi, daidai yake da ya'yanta bayi guda 10. Sannan za a rubuta masa lada 100, a kankare masa zunubi 100, a ba shi kariya daga shaidan a wannan ranar har sai ya yammatu. Sannan babu wanda ya zo da wani abu sama da abin da ya zo da shi na zikiri, sai wanda ya aikata fiye da haka ko ya ƙara da wani abu. Sai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Nan wajen zina ɗin wasu kan ce zinata, kuskure ne ka sa ja. Zinata, zinata ba ja. Wasu na cewa zinata, zina. In ka ce zina ya koma ƙawa, zina kuma nauyi. Wato a ɗau al'arshi a ɗora a nan, a ɗau subhanallahi wa bihamdihi a ɗora a nan. Nauyin da al'arshin ya bayar shine nauyin da subhanallahi wa bihamdihi ta bayar. Shine kace Allah na yi maka subhanallahi wa bihamdihi gwargwadon nauyin al'arshi. Wai in fa ka ɗau saman ɗaya ka jefa ta a ta biyu, kamar ka ɗau silai ne ka jefa a daji. In ka ɗau saman ta biyu haka, in ka jefa a ta ɗaya a ta biyu, ta biyu a ta uku, ta uku a ta huɗu, ta huɗu a ta biyar, ta biyar a ta shida, ta shida a ta bakwai. Ko ana sama ne girman na ƙaruwa. To in ka ɗauki ta bakwan ka ɗora ta akan kursiyu, kamar ka ɗauki ƙwandala ne ka jefa a cikin dawa, ko cikin masallacin nan ka jefo ƙwandala, ina za ta tarewa masallacin nan? Balle dajin Allah, ka tafi daji ka jefa ƙwandala. Idan daji yana jin ƙwandala ta tare masa guri, to sammai bakwai sun tare ma kursiyu guri. To shi kuma kursiyu idan ka ɗauke shi kuma ka ɗora shi akan al'arshi, shi kuma al'arshi zai ji kamar ka shiga dawa ne ka jefa silai. Wasi'a kursiyu samawati wal ard. Shi kursiyin ya fi sama da ƙasa, shi kuma al'arshi ya fi shi. To sai ka ce Allah subhanallahi wa bihamdihi adadin nauyin kursiyu da al'arshi. Don Allah nawa kenan? To shi yasa ka nemi carbi mai dubu, mai 100,000, mu gashi mun yi kafa ɗaya amma mun wuce ka. Saboda wannan adadin guda huɗu, wallahi babu wani abu a duniya da zai kai yawansa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hutar da kai, sai ka nemi mai dubu, mai miliyan 1, mai biliyan 1, kai zikiri biliyan 1. Ga wani zikiri amma adadinsa ba wanda ya san adadin sai Allah. Subhanallahi wa bihamdihi shine zikirin. Ragowan neman a ɗora nauyinsu ne. Sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi. Nawa ne yawan halitta Allah?
Ko ma da a ce halittan Allah nau'insu ba wai yawansu ba, nau'i a ce na ruwa, kifaye, kwaɗi, kaza, a zo ƙasa, a zo ruwa, a zo ƙwari, a zo masu tashi, a zo na gida, a zo na dawa, a zo wanda ake ci, a zo wanda ba a ci, a zo masu haihuwa, a zo masu ƙwai, a so na cikin ƙasa da na waje. To balle kuma a ƙirga tururuwar duniya, a ƙirga sajimaman duniya, a ƙirga kiyashin duniya, a ƙirga cinnakan duniya kaf. Sai ka ce a ƙirga yashin duniya da dutsen duniya da ganyen duniya da bishiyar duniya. Sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi sau adada khalqihi. Karama kalla ba ƙare ba fa. Sai ka ce kuma subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi. Na ƙara faɗa subhanallahi wa bihamdihi a auna ta da yawan yardar Allah. Nan kuma sai a shiru kawai. Abinda Allah ya yarda da shi ba a san adadinsa ba. Wanda ya yarda da shi da wanda yake yarda da shi ba a san adadinsa ba. Sai ka sake cewa subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi. Sannan na sake faɗan subhanallahi wa bihamdihi a auna ta da nauyin al'arshi. Sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. Sannan na ƙara faɗa subhanallahi wa bihamdihi amma midada kalimati. Kaga ya ce al-bihar midadan, ka gani li kalimati lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mislihi madada. Da za a mayar da tekun nan guda bakwai, sab'atu abhurin, manyan kogunan nan bakwai, Pacific, Atlantic, na'am, da wancan Indian Ocean, da Red Sea, da Black Sea, da wane ne, da Mediterranean, da dukansu a haɗa su a mai da su tawada. Duk bishiyoyin duniya a feƙe su a matsayin alƙalami, a dinga tsomawa ana rubutu, ana tsomawa. Ka je Atlantic ka tsoma, kai haka, ka tsoma haka. Allah ya ce sai ruwan nan ya ƙare gabaki ɗaya baka gama rubuta kalmomin Allah ba, kuma ruwan a matsayin tawada. To sai ka ce subhanallahi wa bihamdihi midada kalimatihi. Karmakalla an ƙure adadi. Shi yasa sunna ta fi komai daɗi. Mata Annabi alaihi salatu wasalam ta zauna tana ta zikiri, tana ta zikiri. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya zikirinsa ya wuce, ya dawo ya same ta a zaune. Tunda na baki kina nan? Ta ce ina ina ta yi. Sai ce na faɗi kalma uku da za a auna su da duk wannan da kika mai yawan, nawa ya fi naki. Ta ce a to gaya min naka, ni ma an zubar da nawa. Ya ce ki ce subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida nafsihi, subhanallahi wa bihamdihi zinata arshihi, subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati. Kana da siga biyu da zaka karanta wannan, ko kai haka yadda na kawo, ko kuma kai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi, ko kuma kai subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi, subhanallahi wa bihamdihi rida. Wasu kan ce rida'a, shi ma kuskure ne. Rida babu hamza a gurin, rida nafsi saboda mudafin ilaihi ne, ba za a sa hamza ba. Rida nafsihi mudaf da mudafin ilaihi ne. Subhanallahi wa bihamdihi midada kalimati, subhanallahi wa bihamdihi zinata, ba zinata ba, zinata, zina wazanu ne na zina, auni, nauyi. Dan Allah wannan zikirin ai mutum ba zai wasa da shi ba. Ko ba kai kuma ban kai shi kafa uku tashi kai tafiyarka. Sannan akwai wanda ƙwaya ɗaya ake da asuba. Allahumma as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan. Malam zaka kasuwa da wannan addu'a ai an gama. Abinda kace fa Allahumma as'aluka ilman nafi'an, Allah in makaranta zani to ka bani ilimi mai amfani. Wa rizqan tayyiban, in kasuwa zani Allah ka bani arziki na halal. In ibada zani wa amalan mutaqabbalan, Allah ka sa aikin da zan yi karɓaɓɓe ne. Dama me muke so? Yanzu akwai wani abu da kake so fiye da wannan? Ilman nafi'an, rizqan tayyiban, amalan mutaqabbalan. Wato ka ci a nan ka ci a can. Domin ka samu ilman nafi'an Ka samu rizqan tayyiban, abin da ya rage maka kuma amalan mutaqabbalan, kai aiki a karɓa, ka a dawo da shi. Sai ya ce wanda ya astaghfirullah wa atubu ilaihi mi'ata marra, idan kai wannan kafa 100, shi istighfari ne kafa 100, da safe 100, da yamma 100, shi ma ya inganta hadisin Bukhari da Muslim. Sai wani da ake da yamma, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Wannan uku ake da yamma. Wata ruwaya ta zo ana maimaita da safe, amma dai ya fi inganci a yi da yamma. Sai ce man qalaha hina yumsi thalasa marratin lam tudurruhu hamatu tilka laila. Wanda ya karanta wannan kafa uku da yamma, to duk wani abu mai cutarwa, mai ɗauke da guba ko dafi ko sihiri ko tsafi ko jifa ko baki, ba zai kama shi ba a wannan daren. Sai kuma salati ga annabi kafa 10, shi ma hadisi hasanu, man salla alayhi hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyama. Ai dalilin da yasa ka ji ana cewa salati 10 ga annabi, ai daga nan aka ciro aka rama kalla. A ce salati 10 ga annabi, don an ce ai 10 kuma wani sai ya ɗaya, wani ya biyu, wani ya uku. Yasa suke ganin ka ce salati ga annabi, kaga wani zai iya 10, wani zai iya 5, wani zai iya 2, wani zai iya 3, wani zai iya 4, wani zai iya sama da haka. Amma in ka ce 10, na'am, ko kafin kai uku sai a ɗora da wani sabon abu, kafin kai uku sai a ɗora da wani abu. Amma annabi alaihi salatu wassalam, mafi ƙarancin abin da zaka wa annabi alaihi salatu wassalam, kai masa salati 10 da safe, kai masa salati 10 da yamma. Kuma ya ce man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyamah. Wanda diye min salati kafa 10 da safe, kafa 10 da yamma, ceto na zai hada da shi ranar alkiyama. Shak Albani a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, juz'i na shafi 273, ya ce wannan ruwaya ta salati 10 da safe 10 da yamma ta inganta. To kun ga ashe zikiri kenan akwai na ina, akwai wanda ake da safe kawai, akwai wanda ake yi da yamma kawai, akwai wanda kuma ana iya yin sa da safe, ana iya yin sa da yamma. Sannan akwai zikirin da shi kuma an yi ƙaidinsa ne da cikin sallah, saboda ita sallah tauhidi ce, ana buɗe ta da Allahu Akbar, ana rufe ta da Assalamu alaikum. Assalam sunan Allah ne, Allahu sunan Allah ne. An shige ta da tauhidi, an fita da tauhidi. To duk abin da ke cikin sallah tauhidi ne, saboda tauhidi aka buɗe ta, da tauhidi aka rufe ta. In za a kira mutane zuwa ga sallah, da tauhidi ake kiransu. In za a tada iqama, da tauhidi ake yi. In za a shiga sallah, da tauhidi ake shiga. In za a fita, da tauhidi ake fita. Kuma a cikin sallar duka tauhidi ne. So in ka gama Allahu Akbar, kai niyya, me kake yi? Karatun Fatiha. Fatiha me? Alƙur'ani, kuma mafi girma ma a cikin Alƙur'anin suratul Fatiha. Sannan ka sake kawo wata surar ko wata ayar ka ɗora a kai. In za ka tafi ruku sai ka sake cewa Allahu Akbar. In ka ɗago, sami Allahu liman hamidahu. A cikin ruku'u kuma ka ce me? Subhana rabbiyal azim, ko subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriya'i wal azamati, ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, ko allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu, khasha'a laka sam'i wa mukhi wa azami wa asabi wa mastaqalla bihi qadamaya lillahi rabbil alamin, ko subhanaka allahumma wa bihamdika allahumma ghafirli. Duk a ruku'u zaka iya zaba, a wannan ruku'un kai wannan kalar, a wannan ruku'un kai wannan kalar, saboda ruku'u muke ta yi kullum. To nau'anta addu'o'in, kai wannan kalar, kai wannan kalar, kai wannan kalar, zai dinga saka dinga jin daɗin ruku'un. Hakan kai sujjada, kafin ma ka faɗi buƙatunka a cikin sujjada akwai tasbihi da yawa. Akwai subhana rabbiyal a'la, sabbih isma rabbikal a'la. Kayi ƙasa ka kira Allah a'la.
Lokacin da goshinka ya taɓa ƙasa sai ka ce subhana rabbiyal a'la, ina tsarkake Allah mahalicci na kuma mafi ɗaukaka. Kai kana ƙasa kake gaya wa Allah haka. Mala Allah ba zai baka a ƙasa ba. Akwai subhana rabbiyal subhana zil jabaruti, ita ma ana yin ta a sujjada. Subuhun quddusun, ita ma ana yi a sujjada. A'uzu Allahumma a'udhu bi ridaka min saqatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bika minka la uhsi sana'an alayka anta kama athnaita ala nafsika. Ibnu Qayyim ya ce in ka san me ka gaya wa Allah a nan gurin, kai kanka jikinka sai yayi sanyi. A'udhu bika minka, Allah komai ya taho daga gare ka ma to ina son nakan ma ka tsare ni da kanka. La uhsi sana alayka, ba zan iya ƙare yabo a gare ka ba. Duk abin da na gaya maka na san ban kai ba. Kama athnaita ala, kamar yadda kai ka yaba wa kanka. Duk fa wannan kai da Allah ne, ba ma wanda ya ji me kake cewa. Ganawa kuke da Allah. Dama an ce in kana son kai magana da Allah ka tada sallah. In kana son Allah ya magana da kai ka buɗe Qur'ani. In kana son Allah shi ya magana da kai to buɗe Qur'ani. In kai kake son kai magana da shi to tada sallah. To sannan gashi zaka ga Allah bukatunka. Rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ghfir li dhanbi kullahu dukkahu wa jillahu awwalahu wa akhirahu alaniyatahu wa sirrahu. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Duk wannan ganawa ku ce da Allah a sujjada. Sannan ka shigo da wasu bukatunka ka ƙara, Allah yana jinka. To wannan shine wato addu'o'in. Haddasana Mu'alla ala haddasana Wuhaib ala haddasana Suhail bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza asbaha qala Allahumma bika asbahana. Allah mun waye gari bika, wannan ba'un din wato muta'alliqu nabi mahzufun, wato mun waye gari ƙarƙashin kiwonka, mun waye gari ka lulluɓe mu da ni'imarka, mun waye gari masu shagala da ambatonka, mun waye gari masu neman taimako da tawassali da sunayenka, mun waye gari da dacewa daga gare ka, mun motsa mun miƙe domin mu tafi neman arzikinka. Sa wannan zikirin kan mutum ya sakaci da shi. Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaykan nushur. Ka sallama wa Allah kenan. Allah mun wayi gari cikin ni'imarka, cikin kulawarka, cikin kariyarka, kai ka motsa mu muka tashi. Ai da kwanciya bacci da farkawa da safe sun yi kama da mutuwa da kuma tashin alkiyama. Yusa an ka tafi kwanciya me kake cewa? Bismika Allahumma amutu wa ahya. Allah na zo in mutu, saboda bacci kanin mutuwa ne. Wa ahaya kuma da safe a tashe ni. In ka farka fa, alhamdulillah allazi ahayani ba'da ma amatani wa ilaihi nushur. Saboda bacci kanin mutuwa ne, shi sa Allah ya kira shi mutuwa. Wa huwa allazi yatawaffakum bil laili wa ya'lamu ma jarahatum bin nahari. Allah shi yake ɗaukar ranku, ƙaramin ɗaukar rai shine bacci, sannan kuma ya san abin da kuke aikatawa in rana ta yi. To kaga ashe da yawa wani ya kwanta bacci bai farka ba, sai dai alkiyama. To tunda ka farka sai ka ce Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaika nushuru. An nushuru tashin alkiyama, sai ka kamanta shi da tashinka daga bacci. Shi ko na yamma sai ka ce wa ilaikal masiru, gare ka za a koma. Saboda in yamma ta yi kama alkiyama ta kusa ne, da haka za a koma zuwa ga Allah. Shi kuma bacci ya kama da mutuwa, sai aka sa nushuru. Shi kuma yamma ya yi kama da karatuwa alkiyama, sai aka kira shi masiru. Nushuru da masiru da kake maimaitawa kullum, cewa gare ka za mu koma, in mun mutu kuma gare ka za mu tashi.
Shi sa aka bambanta zikirin safe a nan da na yamma. Inda yamma ne, Allahu bika amsaina wa bika asbahana wa bika nahaya wa bika namutu wa ilaikal masiru. Inda safe ne, wa ilaikan nushuru. An-nushuru wal masir. Masir a koma ga Allah, nushur a tashi in an mutu. Na'am, kowa ya mutu zai tashi. Yawwa. To kaga wannan zikirin wato yana da amfani sosai mutum ya saka shi a cikin ajandarsa na yau da gobe. Dasana Muhammadu bin Salami, ana cewa Salam ko a ce Salam. Ala haddasana Waki'un an Ubadatu bin Muslimi al-Fazari qala حدثني جبير بن أبي سليمان بن جبير بن مطعم قال سمعت بن عمر يقول لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الكلمات إذا أصبح وإذا أمسى. جبير بن مطعم wannan sahabin Allah ya ƙara masa yarda, shi ne wanda ya ɗauki nauyin Wahashi ya kashe Hamza, saboda Hamza ya kashe masa Adi bin Mut'im, Mut'im bin Adi, shi kuma amminsa ne. Shi ne sahihiyar ƙissa game da kashe Hamza. Da haka shi kuma Wahashi bawansa ne. Sai ya ce masa, an ce mun kai ƙwararre ne, in ka jefa mashi idan akwai awarwaro yana wucewa ta ciki. Ya ce haka ne. Ya ce to gwada mu gani. Aka zo da awarwaro aka riƙe haka, ya cillo mashi ya wuce ta ciki. Ya ce to in ka kashe Hamza zan ‘yanta ka. Ita kuma Hindu ga abin da ya shigo da ita, ba ita ta sa ba, sai ta ce in ka kashe shi ni kuma kayan kwalliya na gaba ɗaya zan baka. Ina da gwalagwalai da nake sawa a ƙirji, da wanda nake sa a hannu, da zobe, da manduwa, da sarƙa, zan cire in baka. Amma ikon Allah, da wanda ya sa aka kashe Hamzan, da wanda ya kashe Hamzan, da ita da ta ba da tukuici na kashe Hamzan, duka sai da Allah ya karɓo su ya shigo da su musulunci. Malam, ka kyala Allah in baka san shi ba kawai. Wallahi baka san Allah baka ƙyale shi. Sai da ya karɓo su ya shigo da su musulunci. Jubair bin Mut'im ya zo ya musulunta. Wahashi ya ta ɓuya, ya ga ana ta musulunta, kai me kake jira? Ya ce ai ni kunya nake jin je gabansa, kuma kunya nake jin shiga cikin musulmi ai ta nuna ni. La shi ne fa, wallahi shi ne. Ya ce wallahi kunya nake ji. Aka ce je ka, shi annabi ba ruwansa alaihi salatu wassalam. Ya taho, annabi yana goshi, ya ce matso zauna a nan, kai ne Wahashi? Ya ce ni ne ya Rasulullah. Kai ka kashe Hamza? Ya ce ni ne na kashe shi. To ta yaya ka kashe Hamza? Shi da ya ba annabi sallallahu alaihi labarin duk abin da ya faru. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya karɓi kalmar shahadarsa. Ya ce to da Allah in zaka ga in ya zauna a gabansa yana kallon sa, sai ya ce to ka dinga dan tsayawa a nan ko a nan lokacin da nake zaune, so da ina ganin ka ina tunawa, sai in ta tunawa. Shi sawa shi ya ce Allah ka kawo wani abu da zai faru a musulunci wanda zan yi kafara da shi a daina gani na a matsayin wanda ya kashe Hamza. Sai lokacin Musailamatul Kazzab ya bayyana, mutane sun ɗauki annabta wasa, kowa sai ya rubuta annabi wasiƙa alaihi salatu wassalam. Musailamatul Kazzab ya ce wai shi ma annabi ne kuma ga annabi, da aka a raba duniya biyu, a bashi ɗaya ya je isar da saƙo gare ta, a yi maf a raba. Annabi sai ya ce to ai duniya ba tawa bace, kai ma ba taka bace, innal arda lillahi, kai baka ma san yadda ake annabtar ba. Ya ɗauka annabtar rubutu ne a jikin takarda. Yace innal arda baini wa bainaka, an ba mu shugabancin duniya ne ni da kai. Sai ce walakin na quraishan qaumun la ya'dilun, sai dai baka yi min adalci ba, baka raba da ni ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bismillah min muhammadin rasulillah ila musailamatul kazzab. Yace innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Yace ƙasa ba taka bace, ƙasa ba tawa bace, ƙasa ta Allah ce, yana ba da ita ga wanda ya ga dama, kuma ƙarshe mai kyau na masu tsoron Allah ne. To Wahashi ne ya kashe shi. Lokacin da aka yi yaƙi aka tura masa dakaru iri-iri, ƙarshe Wahashi ne ya je kashe shi. Sai wata baiwa ta hango ta ce kai ga wani baƙin bawa ya kashe muku annabi. Sai taro ya watse. To shine daga nan sai aka daina kiransa Qatil Hamza.
Ya koma qatilu Musailamatul Kazzab. Sai yake jin daɗi, ya ce hazihi bitilka, wannan ta goge wancan. Kun ga su ukun nan duk sai da in ka je Uhud za ga sahabbai 70 a kwance. Waɗanda suka yi jagoranci aka kashe sahabban nan 70, duk sai da suka musulunta. Shugaban bataliyar gaba ɗaya wacce ta kawo harin Abu Sufyan ne. Kwamandan bataliyar na ɓangaren dama Khalid bin Walid ne. Kwamandanta na ɓangaren hagu Ikrimatu bin Abi Jahalin ne. Sai Usman bin Talha. Su huɗu ne. Shine mai kula da baya. Amma duk Allah ta'ala cikin rahamarsa sai da ya kawo su suka shiga musulunci. Yasa ya ce laisa alaika hudahu, ba a hannunka abin yake ba, a hannuna yake. Naka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. To kun ga yanzu har gashi ana sako shi hadisi kuma da ɗansa ma Jubairu bin Abi Sulaiman bin Jubair bin Mut'im qal سمعت ابن عمر يقول لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدع هؤلاء الكلمات إذا أصبح وإذا أمسى. Yace Annabi alaihi salatu wassalam baya tsallake kalmomin nan duk sanda iwaye gari da duk sanda ya yammatu. Malam, zikirin nan na safe da yamma yasa ake cewa Ahlus sunna ba kwa zikiri. Muna zikiri, mu ba ma yi ne a fili yadda kowa zai san mun yi, ko ba ma haɗuwa mu yi shi jam'i. In ba 'ya'yanka kake koyawa ko matanka ba, shi ma da kowa ya iya sai ya juya ya kalli gabansa ya ta yi shi kaɗai. Amma farko kafin 'ya'yanka su iya, kafin matanka su iya, za ka dinga tara su kuna yi tare har sai ka tabbatar kowa ya iya, sai ka ce to kai kalli gabas kai, kai kalli yamma kai. Don wani ka ƙyale sai ya je kama bacci ya ƙi. Shi yasa sai ka tsaya ka tabbatar ana wannan zikirin a gidanka. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Ne ya zo as'aluka al afiyata fi dunya wal akhirah. Amma cikakkiyar ruwayar Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dunya wal akhirah. Wato wannan addu'ar ba abin da ya rage maka in kai wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka al afiyata. Allah, ina neman afiyata, wato zaman lafiya. Ina neman zama ba tare da cikin matsala ba, don abin da kowa yake gudu a duniya shine matsala. Ibn Hazamin ya ce na yi bincike, na yi bincike, na zaga, na zaga, na ga babu wani abu ƙwaya ɗaya wanda kowa yake son sa a duniya sai abu ɗaya rak. Ya ce amma na ga wani baya son kuɗi, na ga wani baya son aure, na ga wani baya son mulki, na ga wani baya son karatu, na ga wani baya son ‘ya'ya, na ga wani baya. Yace duk abin duniyan nan sai da na ga mai so da mara so, amma abu ɗaya ne ban ga wanda baya son sa ba. Yace abu ɗaya ne ban ga wanda baya son sa ba, shine zaman lafiya. Yace kuma ba za a zauna lafiyan ba in dai a duniya ne. Ba za ka fitar da damuwa a ce babu damuwa kwata-kwata ba, sai dai a ɗan samu sauƙi zuwa wani lokaci. Amma rashin zaman lafiya da zai zama duk na ƙasa ko duk na gari, to shine fi tashin hankali. Amma dai ai kurkuku na nan, ko 'yan sanda na nan, sojoji na nan, alƙalai na nan suna ta ɗaurewa suna kwancewa, gidan kurkuku ana ta shiga ana fita, ana nan ana ta rigingimu iri-iri, naushe-naushe akan titi. Wannan ba za a daina shi ba. Yadda damuwa, baƙin ciki, ɓacin rai, ko a gidanka ko a unguwa. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi fa ka'annama hizan lahu dunya bi hazafiriha. Annabi alayhi salatu wasallam ce ka samu abu huɗu ka gode wa Allah. Asbahta aminan fi sirbika, ka wayi gari zaman lafiya kai da matarka da 'ya'yanka, ba wanda za a kai asibiti da safe, ba wanda ya tashi da ciwon ciki ko da ciwon kunne ko da ciwon haƙori, ba wanda ya hana ku bacci da daddare. Kun yi baccin ku lafiya, a bukka ne, a ɗakin kwano ne, a wato bene ne, a ƙasa dai gidanka lafiya, aminan fi sirbi. Sannan babu tsoro a cikin gidan nan, ba ka jin wani zai kawo maka hari. Yanzu wani dare ai ba bacci, CC ta kyamara tana aiki, dog, police dog yana aiki.
Shocking yana aiki, ƙyauren bulletproof yana aiki, wane ne yana aiki, duk saboda ya bacci fa. Karama Allah. Amma ka zo ka tare da wani akan hanya, ba ruwansa abinsa, akan hanya, akan titi. Akwai wasu masu kwana akan layinmu, in na dawo tare da mota sun yi birgima sun gangaro kan titi, sai na mun tattashe su musu ham sun motsa, sai mu wuce da motar mu. Mu shiga mu sa sakata ɗaya, mu sa ta, mu sa ta uku, su suna waje abinsu. Ka sa gidan sauro, ka sa maganin sauro, ka fesa kaza, ka sa AC, ka sa fanka, yana nan a waje yana baccin sa abinsa. In sauro ya mare shi, ya mare shi shi ma. In ya cije shi, ya mare shi. Da safe ku tashi kuma ku tafi kasuwa tare, ba abin da ya shafe shi. To, don Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, to ya gama mana komai. Yasa ba a son a taɓa zaman lafiya. Fi duniya wal akhira, kuma a duniya da lahira. A ce ba ka ɗarɗar a duniya kuma ka je lahira babu ɗarɗar. Kar makalla wannan addu'a mu riƙe ta da kyau. Allah ka raba mu da ɗarɗar na duniya, ka raba mu da ɗarɗar na lahira. Saboda shi ɗarɗar ɗin duniya a ko ina sai ka yi ɗarɗar. In an hau jirgi, an hau jirgi, wata mata ta tsaya da wata jaka a hannunta ta zazzaro. Idan abubuwa ya ɓaci, ga wasu ƙofofi nan guda biyu, ƙarƙashin kujerarka akwai wata jaka, ka jawo jakar. Wadda fa lokacin da abin ya ɓaci ake wannan shirin. Ka ɗauko wata jaka ka sa, za ka ga wani gurin busa, ka busa, za ka ga iska, sai ka fita. Ka fita ka tafi ina? To, kaga ashe a saman ma ɗarɗar ake. In motar ka hau tafiya ɗarɗar kake yi, ko taya ta fashe, ko ai karo. In kai kana tafiya daidai, wani zai iya sakin hannu yayyo kanka. Ɗarɗar ɗin titin, ɗarɗar ɗin motar, da kuma ɗarɗar ɗin wani zai iya cewa ya tare ku a hanya, ku sako ko ku kwanta. Ɗarɗar ɗin kan hanya kenan. Ɗarɗar ɗin gida kuma wa zai hauro ya ce tashi, da tashi tashi da kwanta kwanta. Wanda ya zo gida a ce yake tashi tashi, wanda ya tare ka hanya kuma ya ce kwanta kwanta. Malam, ina duniya na take da daɗi, ana kwanta kwanta, ana tashi tashi. In kaya ka siyo, ɗarɗar kake za su iso ko ba su iso ba. Na'am, in kwantawa kai ɗarɗar kake za ka farka ko ba za ka farka ba. In kuɗi ka samu ɗarɗar kake za ka cinye su ko ba ka cinye su. In jari aka baka ɗarɗar kake zai ƙaru ko ba zai ƙaru ba. Gaba ki ɗaya rayuwar duniya ɗarɗar ce. Malam, kowa da irin ɗarɗar ɗinsa. Don anan kake. Akwai wani da ya zo daga wata ƙasa ya ce mu wallahi shi bai duk da wannan abin da ake faɗa kan Najeriya, ce wallahi da ya shigo bai taɓa jin ƙasar da ya ji daɗin zama irin wannan ba. Ya ce ku daina kallon wancan, ku dinga kallon ni'imar imani da musulunci da kiran sallah da ake tayi da karatuttuka da addu'o'i da masallatai da makarantun Ƙur'ani. Ya ce ƙasar da ya fito fa ba a kiran sallah a sifika. Doka ne, sai dai a buga maka waya, la ayo lokacin sallah fa yayi, kana iya fitowa. Sai dai ku mamun da kuke masallacin ku bawa limamin wato abin nan ɗinku, lambobinku, sai ya buga muku ko ya tura muku tesis ya sanar da ku lokacin sallah, amma ba a kiran sallah. Yace amma tun da ya shigo Kano ya ji wato da dare yayi ya rasa ma in wani masallaci zai je. Kawai Allahu akbar, Allahu akbar yake taji. Yace kai, wannan gari da daɗi yake. Na ya wuce kuma ya ga can ana karatun Qur'ani, can ana tilawa, can ana kaza. Ai kai kana ciki sa kake gani. In ka duba matsala, ka duba kuma ni'imar da Allah ya mana kuma tana nan mai yawa, wanda miliyoyin mutane kuma suke cin moriyarta. To wannan shine. Allahumma nas'aluka al-afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Wannan addu'a malin tana da daɗi. Allah, ina neman kai min afuwa a addini na, kai min afuwa a duniyata, kai min afuwa a iyalaina, kai min afuwa a dukiyata, kai min afiyata a addini na, kai min afiyata a duniyata, kai min afiyata a iyalina, kai min afiyata a dukiyata. Malam, ka samu afuwa da afiyata a cikin abu hudun nan, Ka faci bilis. Allahumma as'aluka al-afwa wal afiyata fi dini. Saboda kurakuran da ke cikin addinin Allah ya yafe su. Duniyan nan Allah ya yafe maka kurakuran da kai a ciki. A cikin iyalanka da matanka da 'ya'yanka Allah ya sauƙaƙa maka, yi maka afuwa. Sannan kuma dukiyar da kake samu da hanyar da kake samu, Allah ya maka afuwa da afiyata a cikinta. Sai kuma ka ƙara da wata addu'a kuma, Allahumma stur aurati wa amin rawati. Allah ka suturta al'aurata. Allah kakka bari in wayi gari ba ni da rigar da zan sa. Kuma Allah, abin da nake wanda mutane ba su sani ba mara kyau, Allah kaka nuna musu. Shi yasa wani da aka yabe shi, wani ya zo ya yabe shi, sai ya ce na gode wa Allah. Sai ya ce ni da na yabe ka ba ni za ka gode? Ce a'a, ai wanda ya min sutura baka ga aibin da zaka soke ni ba, shi zan fara godewa kafin kai da ka yabe ni. In Allah ya tona kowa asiri, ba abin yabo a duniya. Na'am, akwai abubuwan da kake na kurakurai da Allah ya tattara su yayi fim ya haska wa mutane. Na'am, da ka shiga uku. Amma Allah sai ya suturta. Da aka suturan nan ita ce rayuwar sutura. Allahumma sutur aurati wa amin rawati, tsorona da firgici na Allah ka amintar da ni. Sai ka ce Allahumma fazni, Allah ka kawo min kariya ta ina? Min baini dayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fauqi wa a'udhu bi azamataka an ugtala min tahti. Waɗannan jihohin guda shida, duk wani bala'i da zai zo maka, da duk wani alheri da zai zo maka, da duk wata jaraba da za ta zo, ta hanya shida take zuwa. Sai ka nemi Allah ya tsare maka hanyoyin nan guda shida, kada wata musifa ta zo maka ta sama, ko ta zo maka ta ƙasa, ko ta zo maka ta dama, ko ta hagu, ko ta gaba, ko ta baya. Ka ce Allahumma fazini, Allah ka kiyaye ni, min baini yadayya, ta gabana, wa min khalfi, ta bayana, wa an yamili, na damana, wa an shimali, ta haguna, wa min fauki, ta burbushina, wa a'uzu bi azamatika, ina neman tsari da ƙarfinka da girmanka, an ugutala min tahti, kada a cin min ta ƙarƙashin ƙasa. Duk wata musifa ta ƙasa aka fi shigowa da ita, shi yasa aka ware ƙasa da magana. Ba wanda ya sai zo maka ta sama ai, tunda Allah yana sama. Amma a ƙasan nan duk wani sharri nan ake zuwa a binne shi. Yanzu nan na ga wani ya samu ƙadangare da ya dinga tsirawa ƙadangaren nan allura, ya tsira masa allura ta fi 100. Kai da ganin wannan kasan wani boka ne zai ba da wani tsafi cewa idan aka samu jangwala gwada, aka samu allura, aka kira sunan mutumin na aka hada da na aljani, da an tsira wa jangwala gwadan, shi wancan sai ya ji an tsira masa a jiki. Da an tsira ma jangwala gwadan sai ya ji an tsira masa a jiki. Saboda haka nan ba za a ga alluran ba, a ta fita da shi waje, a je Amurka, a je Jamus, a je India, a je kaza ne, a ta auna a kwamfuta ba a gani ba, ashe allurar tana jikin jangwala gwada. Shi ɗumunta yake ji, saboda tsafi ne, ba abu ne da kwamfuta za ta gani ko skana ta gani ba. Sai an ware wannan tsafin, an cire wa wannan jangwala gwadan allurorin nan, sannan ne shi zai fita daga wannan yanayi. Lokacin da aka yi wani rausau a Saudiya, wanda yake ga ashe jikin duwatsun nan duk an zo an bubbunna abubuwa na wato, sai ga mutane malam suna ta warkewa. Wanda yana tafiya bakinsa a murguɗe sai a ga ya miƙe, wanda yana kwance sai a ga ya tashi, wani yana asibiti sai a ga ya miƙe. Da aka zo gireda ta bi ta kan dutsen nan ta fasa shi, sai duk abubuwan da aka sa na kwalabe na waye na waye na waye duk suka faffashe, sai mutane suka warke kawai. Za ku ga Annabi alaihi salatu da aka yi masa, sai aka jefa a rijiya. Ali bin Abi Talib ya shiga rijiya ya ɗauko, yana tsinka shi kenan. Wani zai ce a nemo gashinsa, wani ya ce a nemo rigarsa, wani a ɗebo ƙasar da ya taka, wani a nemo takalmin sawari na dama ko na hagu, inda kafarsa ta shiga ciki za a wanko ruwan, a samu wani asar na jikinsa. Malam, addu'an nan tana da muhimmanci, mu haddace ta, matan mu su haddace, ƴaƴan mu su haddace, musamman yanzu da rashin imani yawa. Wani ko bayan ya nuna wani ya nuna wani ya je kabari, shi kuma a kabari ya je nasa. Wani kuma aka nuna shi yana ɗinkewa akuya baki, an sa basilla doguwa, an sa zaren lilo, an kawo bakin akuya ana ɗinkewa, bayan an ɗura mata wani abu a ciki ana ɗinke bakinta. Na'am, ka gani ko? Mutum ba shi da imani, ko fa ba lahira yake nema ba, Duniya ce ko kuɗi ko mulki ko wani abu. حدثنا إسحاق قال حدثنا بقية عن مسلم بن زياد مولى ميمونة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قال سمعت أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قال حين يصبح, wanda ya karanta wannan a lokacin asuba, Allahumma asbahana, Allahumma inna asbahana nushhiduka wa nushhidu hamalata arshika. Allah, mun wayi gari muna shaida maka, muna shaida wa mala'ikun da suke ɗauke da al'arshinka, wa mala'ikataka, da dukkan mala'ikunka kuma, wa jami'a khalqika, da dukkan halittanka sun zama shaida. Mu mun shaidar da su annaka antallahu, cewa ba abin bauta bisa cancanta sai kai, la ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai, wa hadaka la sharika laka, kai kadai ne a mulkinka da ikonka da sarautarka da gudanarwarka da shari'arka, la sharika laka, baka da abokin tarayya a zatinka da rububiyarka da uluhiyarka da sunayenka da sifofinka da ayyukanka. Wa anna Muhammadan, kuma mun shaida annabi Muhammadu abduka wa rasuluka, bawanka ne manzanka ne. Illa ataqallahu rubu'ahu, sai Allah ya ‘yantar da ɗaya bisa huɗu nasa, min zalikal yaumi, a wannan rana. Wa man qala marrataini, wanda ya ninka ta so biyu, ya faɗa so biyu, a taqallahu nisfahu minan nari, sai Allah ya ‘yantar da rabinsa daga wuta. Wa man qala ha arba'a marratin ataqahu Allahu minan nari fi zalikal yaumi, Allah zai ‘yantar da shi daga wuta a wannan rana baki ɗaya. Raka wannan hadisi a can sun ce da'ifi ne, amma nan ma ya ce walahu tariqun akhar akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa bil jumla fal hadisu hasanun bi shawahidihi. To wannan shine hadisin ƙarshe a wannan baban. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu ikon aikata sunna da tsayawa a kanta.